الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدأ كراتمنا الشمائل المحمدية والخصائل المصطفوية na al'imam Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi, a nan masallacin Sabo Bauro Street a unguwar Karewa Jimeta Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 21, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi sifati kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shi'r. Babin da ya zo yana bayanin siffar maganar manzon Allah sallallahu alaihi a waƙa, ko mu ce waƙi. Abinda ake cewa shi'ar shine kalamun mawzunun muqaffan yuqsadu bizat, wato magana ce da ake aunawa wanda take da kafiya kuma ana nufin yin waƙa. Magana da aka auna kuma wanda take da kafiya. Kafiya shine ƙarshen baiti, wanda wajen Khalil bin Ahmad al-Farahidi, wanda shine kirkiro ilimin arut, wato ilimin sanin ƙa'idodi na tsara waƙe na Larabci, shine min akiri sakinin ila aqrabi sakinin yalihi ma al-mutaharrik alladhi qablahu. Shine ka je ƙarshen baiti, ɗauri na ƙarshe, sannan ka yi baya-baya zuwa ga ɗauri na farko tare da harafin da aka yi wasali. Shine ake cewa ƙafiya, ana ake fidda rawi da sauransu. A wurin Akhfash kuma, wanda ɗalibin Khalil bin Ahmad ɗin ne Al-Farahidi, shi kuma ya ce kalma ta ƙarshe kawai ita ce kafiya. Ma'ana dai waƙa dole ta zama tana da kafiya. Shi Khalil bin Ahmad Al-Farahidi shi ƙirƙiro ilimin wato waƙa ko kuma awu na waƙa, ya fitar da al-buhuru shi'riya, wato aune-aune wanda awon ya ambace shi bahar. Baiti, sadaran waƙan gaba ɗayan ta ya ambace ta baiti. Sannan sadara ta farko a waƙan ya ambace ta sadrul bait, na ƙarshen kuma ajazul bait. Sannan jumloli biyu na farko yana ce musu hashau na farkon baitin, na ƙarshen kuma ya ce masa darbu, a can kuma wancan na ajazul bait ya ce masa arut. To an ce lokacin da kafin ya ƙirƙiro wannan waƙan, shi ya shahara da ilimin nahau ne, wanda Sibawaihi shugaban nahau ɗin ɗalibinsa ne, amma sai zo ya fi shi basira a ilimi. To da haka ɗalibai sai suka watse masa suka koma wajen Sibawaihi. To sai ya ji haushin wannan abu. Kasan ba daɗi ɗalibanka su watse maka kuma su koma wajen ɗalibinka, musamman ma malamin lugha. Domin duk malamin lugha yana alfahari da lughansa da ilimin da yake ɗauke da shi, ko na balaga ko na adab ko na hau ko sarfu ko makamancin wani. Saboda haka ne hankalinsa sai tashi, sai tafi Kaba, ya je yana ta addu'a Allah ya ba shi wani ilimi sabo wanda mutane za su dawo wurinsa. To shine ya je yana ta roƙon Allah a ɗakin Kaba, sai Allah ya ba shi ilimin arut. Saboda haka shine wadi'uhu, shi kirkiro shi. Suka ce ilmul khalili rahmatullahi alai sababuhu mailul walali Sibawaihi. Fa kharaja al-imamu yas'a lil haram yas'alu rabbal baiti min faidil karam. Fazadahu ilmal arudi wa intashar bainal wara fa aqbala lahu al bashar. Saboda haka sababinsa shine mutane sun karkata zuwa ga Sibawaihi a ilimin nahau, kuma shine malamin Sibawaihi. Saboda haka ya ce ba zai yadda da wannan ba, shine ya tafi ya je ya kirkiri wannan wato ilimi na arudi na waƙa, ya dinga sa masa sunaye. Akwai sababul khafif, sababul saqil, akwai watadun majmu, watadun mafruq, akwai fasila sugura da fasila kubura, akwai baharul tawil, baharul rajaz, yayi buhur guda 15.
Ɗalibin sai ƙara ɗaya Akhfash, ya ambace shi albaharul mutadarik. Ya ƙirƙiro su ma'aunai wanda da su ne ake auna waƙa. Fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'il. Ya ce wannan baharul ɗari. Akwai mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Baharul rajul. Haka ya dinga yi fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun. Sosai ya sa musu kuma az-zihafat wal ilal. Wayannan tafa'il din suna iya canja. A haka dai kai kan kawai sai ya zama fanni guda. Amma fannin da littafi ƙwaya ɗaya yana iya ɗaukan wannan fanni. Shi wannan ilimin waƙan kana iya ƙure shi har bango. In ka karanta Mizanu Zahab kawai ɗan abin da baka sani ba kaɗan ne a wannan ilimi, ilmul arut. To amma tun daga nan kuma malamai saboda kwaɗayin ilimi a wajensu, shikenan sai suka zo suka dukufa kan wannan fannin, kuma shi ma sai ka karanta shi. Saboda in baka karanta shi ba kuma har yanzu da sauranka. Shine Abu Suleiman wataran ana tattaunawa akan ilimin arud, wani babban malami ne ya tsufa shekara 90. Ana tattaunawa kan fannin ilimin arudi, ilimin tsara waƙa. Sai ji kawai shi bai da ta cewa a ciki. To sai aka ji shi da daddare na hadda, yana mutafa'ilun, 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 fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun, yana ta maimaita irin wannan, irin su fa'alun, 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 fa'alun. Aka ce ya haka da tsufanka? Ya ce wallahi wata ran na je wani wuri sai na samu ana tattaunawa akan wannan fanni, sai na ji ba abin da zan iya cewa a ciki. Ni jahili ne a fannin, ban san komai ba. Sai na ce fannun min alfununi la a'lamu fihi shay'a. Yanzu akwai wani fanni a duniyan nan na ilimi wanda ban san wani abu a ciki ba. Sai na ce wallahi ba zan yadda ba sai na koye shi. Shi dai fusata ya je ya koye shi. To duk ɗalibin ilimin da yake da irin wannan zuciyar, to irin su ne suke yin karatu. In an ce baka iya ilimin gado ba, to ka ware lokaci cikin dare a jika kawai kana ta gado, kana ta karatu. In nahawu ne haka, in menene a ji kana ta yi kawai kowane fanni. To sai a waye gari ba fannin da ba za ka iya sa baki a ciki ba, sai dai a ce ka fi ƙurewa a fanni kaza, amma ba fannin da za a kawo kuma a ce wai kai baka da ta cewa a kai. To nan ne ka cika cikakken ɗalibin ilimi. Idan malami ne ka zama malami bi ma'anar kalima. Ba za a ce maka malamin hadisi kawai ba, malamin tafsiri, malamin fiqhu, malamin lugha, malamin tarihi. A'a, duk inda aka zo ya zama ka sani, sai dai ka fi zurfafawa a wani ɓangare. To wannan Khalil bin Ahmad al-Farahidi shi wannan ilimin wato hidima. To amma abin da yasa suka ce qasdan bizzat ya zama baitin an nufe shi, an nufe tsara waƙan ne, saboda wani lokacin kana iya yin magana ya ta zama waƙa, kai kuma ba waƙan kake nufi ba. Yanzu misali, Qur'ani ba waƙa ba ne, kuma huwa bi qawli sha'ir, kamar yadda kafirai suke faɗa. To amma za ka yi ɗauko ta aya kuma sai ka ga ta hau awon waƙa, kamar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, fa'ilatun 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 fa'ilatun. Saboda haka kaga ya hau awon waƙa. To wannan ba a ce masa waƙa saboda baka nufi waƙa ba, kuma baiti ɗaya ne. Shi yasa suka ce ba a cewa abu shi'ir sai ya zama baiti uku, don baka isa kana magana ka kawai ka iya tsara baiti uku ba, sai dai baiti ɗaya ko baiti biyu. To shi yasa Abu Nawas wani mutum ne wanda yake ya rayu cikin saƙon Allah, amma dai mawaƙi ne na waƙa. To shine yake su'ul adab wa alqur'ani. Ana iya yin iktibasi da alqur'ani a waƙa, in ka kawo wani baiti sai ka ƙarisa da abun nan da ayan alqur'ani, kaman rahilu wa lastu bisa'ilin an darihim ana bahi'un nafsi ala athari, sai ka ƙarisa da wani abun nan ɓangare na qur'ani ko kuma wani ɓangare na wato ainihin hadisi. Kaga manzo Allah ba mawaƙi ba ne, amma la tu'adin nasa fi awdanihim qalla ma yur'a gharibul watani fa idza ma shi'ta aishan bainahum khaliqin nasa bi khuluqin hasani. Kaga wani ɓangare na hadisi, wannan ba a ce masa waƙa. To amma shi sai ce wannan ayan waƙa ne, ya ce khudda fil ardafi satrun min badi'i shi'ri mawzuni lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kun ga khudda fil ardafi satrun min badi'i shi'ri mawzuni fa'ilatun fa'ilatun fa'ilatun, sai ka kuma lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya hau awun waƙa.
To wannan ba waƙa ba ne, domin wannan yakan iya zuwa maka afuwan ka faɗi magana, kamar yadda za mu karanta maza sama baya waƙa, amma kuma ya ce a nan nabiyyu la kadhib a nan nu Abdul Muttalib. Baiti ɗaya ne ba a ce masa waƙa, da ya kai uku da sai ya zama waƙa. To Abu Nawas yana ɗaukan irin wayannan Qur'ani yana ɓatawa. Shine mai cewa da'il masajida wal ubadu yaskunuha wa dhahab bina nahwa ash-sharabi liyaskina ma qala rabbuka wailul lil ula sakiru bal qala rabbuka wailul lil musallin. Wai Ubangiji ta ba ya ce fa wailul lil musallin ba, azaba ta tabbata ga masu sallah. Sai ce to ka bar masallaci mu tafi wurin shan giya, domin Allah bai ce azaba ta tabbata ga masu shan giya ba, amma ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah. Maimakon ya ƙare sa fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, masu wasa da sallah, sai tsaya iya wannan wajen. To amma duk da haka wani dan uwansa Muhammad bin Nafi ya ce ya gan shi a mafarki, sai ya tambaye shi, sai ya ce masa ya Aba Nawas, sai ya ce lata hina kunya, ce kai wannan wajen ba wajen yin alkunya ba, ka ce baban wani ba, ma'ana ka kira da suna na Alhassan bin Hani. Sai ya ce to me Allah ya yi maka? Kai dai ka rayu dai kana ta yin sheƙiyanci, ka rayu cikin sheƙiyanci, wani hukunci Allah ya maka a lahira? Sai ya ce ai Allah ya gafarta min da sababin wasu baituttuka da na yi, da sababin wasu baituttuka da na yi a lokacin da ina rashin lafiya ta mutuwa. Yace kuma wannan baitutukan suna ƙarƙashin filona. Dan uwansa sai zo ya tambayi matarsa, ya ce mata shin dan uwana Abu Nawas akwai wasu baituttuka da ya rubuta ne? Sai ta ce kai gaskiya ban sani ba, amma dai lokacin da bai da lafiya ya ce aka masa tawada da takarda ya rubuta wani abu, amma mu ba mu san ma me ya rubuta ba. Shikenan sai ya shiga ɗakin, sai ya je ɗaga filo, sai ya samu baituttuka guda huɗu wanda shi Abu Nawas ya rubuta. Baituka suna cewa ya rabbi in azuma zunubi kasratan falaqad alimtu bi anna afqa azam in kana la yarjuka illa musinun faman alladhi yarju al-musii'u al-mujrimu ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa idza radatta yadi faman za yarhamu in kana la yarjuka illa musinun faman alladhi yarju al-musii'u al-mujrimu. Sai ya ce ya Ubangiji, in zunubaina suna da yawa to na san afuwanka kuma ya fi zunubaina yawa. Idan ya zamana ba mai tamanin rahamarka sai mai kyautata ayyuka, to shi ko mai munana ayyukan rahamar wa zai tammata? Yace ya Allah ina roƙonka ina mai ƙanƙan da kaina kamar yanda wato kai umurni, to kar ka sa na koma ina mai tabewa. Sai ce ya Allah bani da wata madogara sai dai wato ƙasƙan da kai zuwa gare ka, tamanin rahamarka, sai dai tamanin rahamarka ita kawai nake nema, sannan da kyakkyawan zaton da nake maka da kuma cewa ni musulmi ne. Sai ce da sababin wannan koma da ya zuwa ga Allah ta'ala lokacin bai da lafiya sai Allah ya gafarta masa. To kaga wannan ba abun mamaki ba. Shi yasa ba a gaggawa don mutum ya mutu, ka san shi da sabon Allah ya mutu, ba za ka ce ya shiga wuta ba. Duk kafin ya mutu baka san me yayi ba, ko ya tuba Allah subhanahu wataala ya karɓi kansa. Duk da cewa wannan mafarki ne, amma kuma lalle Allah ta'ala ghafurur rahim, yana iya gafarta mutum. Kai baka sani ba, akwai wani sirri tsakaninsa da Allah a ƙarshen rayuwarsa, Allah ta'ala ya gafarta masa zunubansa, kai kuma ka zo kana ta wa'idi cewa yana wuta ko kana ɓata shi. Mala ya ce wa fi tis'atu ahadith, a wannan babi na waƙa, irin waƙoƙin da manzo Allah yake yi, ba wanda ya ƙirƙiro ba, wanda قال كان يتمثل بشعر ابن رواحة ويتمثل ويقول ويأتيك بالأخبار من لم تزودي. حديث علي بن حجر دغ شريك دغ مقداد دغ بابانسا دغ عائشة رضي الله عنها. Tace an cewa Aisha hal kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatamassalu bi shay'in min ash-shi'r, manzo yana rera wani abu na waƙa, shine ma'ana yatamassal, yana rera wani abu na waƙa irin waƙen da Larabawa suke yi wanda ba shi yayi ba. Kala sai tace kana yatamassalu bi shi'ri ibn Rawaha, yana rera waƙan Abdullah bin Rawaha.
Abdullahi bin Rawaha yana daga cikin mawaƙan manzala sassama wanda suke yabonsa kuma suke kare shi daga batanci da kafirai suke yi masa. Yace to manzala sama yana maimaita wato ainihin waƙansa, kamar waƙansa da yayi abin nan, kamar maimaita waƙansa da yayi a ranar da ake haƙa kanda lokacin yaƙin taron dangi ya ga zotul Ahzab, ana haƙa gololo wani rami don kar a shiga Makka. To amma yana saran abun nan ƙasa, yana cewa Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina wal mushrikuna qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Ina maimaita wannan waƙan yana ainihin wato saran rami. Sannan wa tamassalu kuma yana yin rera waƙan ma wa yaqulu sai ya ce wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi. Wannan rabin baiti ne, wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi, man lam tuzawwidi, wanda baka bashi guduri ba, wa yatika bil akhbari yakan zo maka da labarai. Wato kana zaune kawai wani abu ya faru sai a zo ana taɗa maka, alhalin baka bashi guzuri lokacin da zai tafiya ya samu waɗannan wato ainihin labaran ma. Tun a zamanin da, bare irin yanzu kan labarai a kyauta, ba sai ka ba ɗan jarida kuɗi ko wani, kowa ma zama ɗan jarida. To wannan baitin ba wai na Abdullahi bin Rawaha ba ne, wa yatamassalu wa yaqulu kaza kaza. To wannan wa yatika bil akhbari man lam tuzawwid, duk da a baya an ambaci cewa yana rera waƙa Abdullahi bin Rawaha sannan ya faɗi wannan baitin ba na Abdullahi bin Rawaha ba ne, na Tarfatu bin Abd al-Ami. To ba saboda haka Tarfatu bin Abd shine ainihin ya rera wannan waƙa, saboda haka zamirin yana komawa abinda ba ambata ba. Wa yatika bil akhbari man lam tuzawwid, wannan ajazul baiti din ne, ƙarshen me haka manzo Allah yake. Za mu zama karanta waƙar Labi sai ya ce ala kulli shay'in ma khala Allah badi. Ko lokacin inda zai karanta baiti ma sai karya shi, ba zai karanta shi daidai ba. Sai da Abubakar ya ce Allah ya yi gaskiya, ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah bai koya masa waƙa ba kuma bai ma dace da waƙa ba. To farkon baitin shine satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi wa yatika bil akhbari man lam tabi lahu batatan wa lan tadrib lahu waqta maw'idi. Yace satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan, kwanaki za su bayyana maka abin da da baka sani ba, yau da gobe sai ka sani. Wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi, wanda baka ba guzuri ba in yayi tafiya dawo sai zai na baka labarin Makka, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ko ba haka ba ne? Musamman a zamanin da har ana cewa zakaran Makka ko wani ba laji ne ya dawo ya ce ai zakaran Makka ta kai haka, ta kai raƙumi. Aka ce rage dai alaji, ya ce to ta kai haka, rage dai alaji, ta kai haka, to rage dai, yana ta ragewa har ta dawo zakaran Najeriya. To shine ka sharara ƙarya sai a ce rage dai alaji. To kaga yanzu duk labarai da zaka bayar a Makka wanda bai je ba ba yana gani layin ma in ya ga dama. To shi yasa kaga alhaza yanzu sun rage ƙarya, sai dai ƙauye mutum zai je can jeji wanda ba su waye ba ta shara masu ita kawai. To da za kwana 3 zaka zauna kana ta ba da labarai kawai, ana kewaye da kai kawai. Yanzu kaga ba haka ba ne. Sai ce wanda baka siya masa guzuri ba, wa yatika bil akhbari man lan tabi lahu batatan wa lan tadrib waqta maw'id. Wanda baka siya masa guzuri ba, baka bashi guzuri ba, sai ka maka labari, baka ce to ka zo ka bani labari mana ranan kaza, a'a, haka kawai da ya zo sai kama juye maka labari. To shi yasa labaran duniya kana mu'amala da mutane yanzu ba abin da baraka sani ba na labarin duniya. To wannan akwai hikima a cikin waƙan, shi yasa manzo sama yake maimaita, in ka ga yana maimaita waƙa akwai hikima a cikin ta. Hadisi daga ba haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Abdurrahman bin Mahdi qala haddathana Sufyan ath-Thawri an Abdul Malik bin Umair حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد على كل شيء ما خلا الله بائل وكاد أمية بن أبي الصلت أن يسلم. Wannan hadisin ingantacce ne shi ma muttafaqun alayhi. Duk a wancan hadisi na bashi ma ingantacce ne, Abu Dawud ya rawaito shi, wannan Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sama ya ce inna asdaqa kalmati, mafi gaskiyan kalma qala hashair wanda wani mawaki ya faɗa, kalmatu Labid, shine Labid bin Rabi'a al-Ami, kalmar Labid. Idan zai yana cewa ala kullu shay'in ma qala Allah ba'di, ala ka saurara ka ji, kullu shay'in duk wani abu ma khala Allah in dai ba Allah ba ne ba'ilun bacecce ne, ma'ana zai gushe, zai zama shirme, Shine ma'anar kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu zai gushe in ba Allah ba subhanahu wataala. To zan sama ya ce ba wani baiti da wani larabawan jahiliya suka faɗa na gaskiya kamar wannan baiti. Ala kulli shay'in ma khala Allah batil. To amma kaga rabin baiti ne, akwai ajazu baiti shine wa kullu na'imin la mahalata za'il. Ala kulli shay'in ma khala Allah batilun wa kullu na'imin la mahalata za'il. Duk abin da ba Allah ba zai kare. Duk wata ni'ima kuma za ta gushe. To amma za ta bai kawo cewa duk wata ni'ima za ta gushe ba saboda me? Saboda ni'iman aljanna ba ta gushewa. Sai dai ni'iman duniya. Kila Labidu bai san wannan, sai ce to sai ya tsaya a farkon baitin kawai cewa duk abin da ba Allah ba zai kare. To amma ni'iman aljanna kuma ba ta kare, amma ni'imomin duniya kam za su kare. To wannan shine asdaqu baitin qalatul arab kenan. Wato baitin da yafi kowanne gaskiya wanda Laraba suka faɗa. Amma kaga wajen malamin adab ba shi ba ne. Ba zai ga min na malamin adab. Malamin adab su malamin waƙa kenan. Su baitin da yafi kowanne gaskiya a su shine baitin Jarir. Inni la arju minka khairan ajilan wan nafsu mula'atun bi hubbil ajil. Ni na tamanin alheri a wurinka na gaggawa. Ran mutum an ɗabi'ance shi ko an sa masa jaraban son abu na gaggawa na alheri. In abu alheri ne kana maza maza kaga ka same shi. Haka aka suka ce wannan shine baitin da yafi kowanne gaskiya. Aka samu wani kuma shi alheri ne ma bai damu, yana harkokinsa kawai bai damu da ma bai ɗaga hankalinsa ma kai ma. To amma cewa kowane abu zai kare in ba Allah ba, kaga wannan babu wanda yake shakkansa. Amma su da yake ba wannan suke hararowa, suna hararowa ɗabi'u kawai irin na abin nan irin na ɗan adam. Saboda haka suka ce duk ma abubuwan da suka fi na abin nan alfahari da waye na duk sai suka ɗora su akan baituttukan Jarir, wanda Jarir kuma abin nan shi ba abin nan a sadarul Islam aka yi shi, ba wai tun zamanin jahiliya ba ne. Kaman amdo baitin alastum khayra man rakiba al-madaya wa andal alamin buduna rahi. Wani fiyayyen wanda suka hau dawakai suka ba wa mutane cikin tafin hannu, wato aka yi musafaha da makamanci wannan. Sai ce wa kada Umayyatu bin Abi Sal an yuslim. Umayyatu bin Abi Sal ya kusa musulunta. Ya kusa musulunta. Wani mawaƙi ne wanda a waƙoƙinsa akwai tauhidi a ciki. Lakal hamdu wan na'ama'u wal fadlu rabbana fala shay'a a'la minka hamdan wa amjada. Kuma ba musulmi ba ne, ina cewa duk yabo ya tabbata a gare ka, duk ni'imomi daga wurinka ne, duk wani falala naka ne ya Ubangijinmu. Sai ce kuma babu wani abu sama da kai wajen yabo da wajen ɗaukaka. Manzo Allah ya ce kada an yuslima, ya kusa musulunta wannan kaɗan yana, amma kuma ya mutu bai musulunta ba saboda bai da rabo, bai da rabo. Saboda haka sai kana da rabo, kamar yadda Abu Talib yake cewa wa ataita dinan qad araftu bi annahu min khairi adyan al-bariyati dinan lawla al-malamatu aw hizaru masabbatin lawajadtani samhan bi dhaka mubina. Ya san addinin manzon Allah gaskiya ne, amma kuma bai musulunta ba saboda Allah bai kaddara masa ba. Hadisi na gaba haddathana Muhammad bin al-Musanna qala anba'ana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an al-Aswad bin Qais an Jundub ibn Sufyan al-Bajali qala asaba hajarun usbu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadamiyat faqala hal anti illa usbu'un damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Hadisin Muhammad bin Musanna daga Muhammad bin Ja'far daga Shu'ba daga Aswad bin Qais daga Jundub bin Sufyan ya ce asaba hajarun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani dutse ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadda abin nan asaba hajarun usbu'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani dutse ya samu usbu'a ya tsan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kafa a yaƙin Uhud ne. Fadamiyat, sai ta yi jini, yatsan sai ta dinga fidda jini, wato kamar ya tuntube da dutse sai yatsan ta fidda jini. Faqala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce hal anti illa usbu'un damiti, ai ke wata ‘yar yatsa ne da kika yi jini, amma wa fi sabilillahi ma laqiti, abin da kika haɗu da shi din kin haɗu da shi ne a yaƙi fi sabilillahi. Wato ya faɗi wannan don kar ma ya ji zafin wannan ciwon kawai. To wannan baitin manzala sama ne ya faɗe shi, ba shi ya faɗa ba, ya rera shi ne kawai. Baiti ne na Alwalid bin Walid bin Al-Mughira. Shi kuma lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, an je yaƙan kafirai, bayan an ɗauki Qurayshawa, bayan an dawo Madina, sai tuntube da irin tuddai na Madina masu duwatsu, da ya tuntube sai ɗan yatsarsa sai ta fita ta kafa. To shine ya faɗi wannan waƙa.
Shine ya ce hal anti illa usbu'un damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Sai ya ce ai wannan yatsan kin yi jini kan, amma duk abin da ya karu da shi kuma wajen ɗaukaka addinin Allah ne. To manzo sama sai maimaita wannan saboda akwai hikima a cikin wannan. Saboda in bala'i ya same ka sai ka hararo ladan da zaka samu, shikenan sai ka ga yana da sauƙi, sai ka ga abun mai sauƙi ne. Amma in kana duba masifar kawai baka duba darajar da Allah zai maka da ya jarrabe ka da wannan masifa, to ba za ka ji sauƙin abun ba. To in kana karanta waƙoƙin Laraba za ka yi ta samun irin wannan hikimomi, za ka yi ta samu. Yanzu kama Abu Tayyib al-Mutanabbi yana cewa ramani dahru bil arza'i hatta fu'adi fi ghisha'in min nibali fasirtu idza asabatni sihamun takassarat an-nisalu ala an-nisali wa kuntu wala ubali bir razaya li'anni man tafa'tu bi an ubali. Yace masifa tana ta samu na ko ta ina, wannan nan wannan nan tana saita ni, wani kibiyan in ya zo sai ya karye akan wani kibiyan, wani kibiyan ya karye akan wani kibiyan. Sai ce to da na ga abun ya yawa sai na daina damuwa ma kawai, saboda damuwa da na yin ma bai mini amfani ba. Don ka nuna damuwanka zai ɗauke maka musifan dai ba zai ɗauke. Yace kawai sai na ci gaba da harkokina na daina damuwa. To kaga irin wannan kana karanta sai ka bawa kanka haƙuri da irin wannan. To shine manzo sama ya maimaita wannan baitin don ya bawa kansa haƙuri da ɗan matsala da ya samu da fashewar yatsarsa a dutsen Uhud. Ai akwai daraja a cikinsa tunda a wajen yaƙi ne fi sabilillah. حديث نقبة حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان الثوري قال حدثنا أبو إسحاق عن البراء بن عازب قال قال له رجل أفررتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا عمارة؟ فقال لا والله ما ولى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن ولى سرعان الناس تلقتهم حوازن بالنبل ورسول الله صلى الله عليه وسلم على بغلته وأبو سفيان بن الحارث بن عبد المطلب آخذ بلجامها ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب. حديث محمد بن بشار دقى يحيى بن سعيد سفيان الثوري أبو إسحاق براء بن عازب رضي الله عنه الله ددشي قال يتي قال له رجل wani mutum ya ce masa afarartum an rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya aba Umar, ya kai aba Umar, kun gudu kun bar manzala sallallahu alaihi yana nufin a lokacin yaƙin Hunayn, a lokacin yaƙin Hunayn kun gudu kun bar manzala sallallahu alaihi. Fa qala sai ce la, ba mu gudu ba. Yaƙin Hunayn an yi shi a shekara ta nawa? Ta 8 bayan wato ainihin hijira. Saboda haka a lokacin da aka zo yaƙin, bari zan ƙarisa baiti abin nan hadisi. Faƙala la, ya ce a'a, ya ce wallahi ma walla rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi manzala sama bai juya baya ba, walakin walla sara'anun nas, masu gaggawa daga cikin mutane su suka juya baya. Talaqadhum Hawazin bin nabi, qabilan Hawazin su suka tare su da kibiyoyi, ruwan kibiyoyi. Wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala baghlatihi, manzala sama yana kan me? Yana kan alfadarinsa. Wa Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib, Abu Sufyan dan Haris dan Abdul Muttalib akhidun bi lijamiha, yana riƙe da linzamin alfadarin nasa. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, manzo Allah yana faɗa lokacin da aka tarwatse ana ruwan kibiya, mutane suna gudu, amma yana cewa a nan nabiyyu la kadhib, ni annabin Allah ne babu ƙarya, ana ibn Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib kakansa ne. To wannan yaƙin an yi shi bayan an yi fatahu Makka, sai aka ɗunguma aka tafi wato abin nan, aka tafi ainihin Hunain, saboda Malik bin Auf ya ɗauko kabilan Hawazin za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙwansu da ƙwarƙwatansu har da dabbobinsu da bayinsu da raƙumansu da sauransu. To shine da aka zo su mutane ne wanda suka iya harbi malam, sun kore da harba kibiya. To sai Auf bin Malik ya ce su shiga cikin ramin Hunain, wani wadi ne Hunain din su buya, idan musulmi sun zo kawai sai su musu ruwan kibiya. Mutane ne yan kaɗan fa, a wata ruwa ma 30 ko wani abu. So da haka da aka zo sahabbai mutum 12,000, 10,000 sun zo Fatau Maka, 2,000 sun musulunta a Fatau Maka. Amma tsabar iya harbin su da yake ba an karaba da suka dinga sake kibiya sai da aka dinga gudu ana tarwatsiya. Amma manzala sa sama bai gudu ba, yana cewa a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Abubakar su Umar duk ba su gudu, ku zo wurina, ni ne annabin Allah ba da ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. Jika Abdul Muttalib ne, ya ce dan Abdul Muttalib saboda jika ɗa ne. Saboda haka ya dinga reme ta wannan baitin har aka ji muryarsa aka dawo inda ake, daga baya aka je aka afka musu, aka kakkashe su, aka kwashe ganiman da suka zo da ita gaba ɗaya. To shine ya ce, shine yake tambaya wai kun gudu kun bar manzon Allah a wannan lokaci? Yace a'a.
Ko mu gudu ba, sai dai abin da ya faru masu gaggawa daga cikin mutane sun gudu dai, amma Hawazin kan sun mana ruwan kibiyoyi. Talaqqadhum Hawazin bin nabli, al Hawazin sune kabila, sun abun nan sun tarbe su da mai bin nabli, da waƙa. Wannan kabilan Hawazin sune ake cewa sai na Umar ya haddace duk waƙoƙin da suka yi a duniya, sun da ya haddace waƙoƙinsu. Wato shi haddace waƙan yana da me, yana da mahimmanci wajen fassara littattafai ko ƙur'ani ko hadisi ko littattafai na larabci. Sai sama kake cewa alaikum bi diwani shi'rikum fa inna fihi tafsira kitabikum. Ku dinga lizimtan diwani, waƙoƙi na larabawa musamman na zamanin jahiliya, akwai tafsirin alƙur'ani a ciki. Sai ya ce manzal sama yana ala baglatihi, yana kar alfadari, shine baglatihi. To amma wa Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib akhir bin Jana, wannan Abu Sufyan din dan Haris dan Abdul yana riƙe da me linzami. To ba Abu Sufyan da ka sani ba ne, shi wancan Abu Sufyan bin Harbin ne. Wannan Abu Sufyan dan uwan manzo Allah ne, dan baffansa ne, kuma dan uwansa ne na shayarwa. To shine riƙe masa wannan abun nan ne. To shine sai wannan abun nan, wannan waƙa ne. To kun ga manzo sama ya ce a nan nabiyyu la kazi anamnu Abdul Muttalib mustafilun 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 mustafilun, bahru rajaz ne, amma wanda aka yanke taf'ilansa ta ƙarshe. To ba waƙa ba ne, kawai yana faɗa ne sai abun ya tsaru ya zama waƙa. Shi yasa baiti ɗaya ba a ce masa waƙa, ana ce masa yati. Sai ya zama baiti uku zai zama shi'ir, in ya zama baiti bakwai kuma sai ya zama ƙasida. In ka ji an ce yayi ƙasida to aƙalla baiti bakwai ne, ba ta kai baiti bakwai ba ƙasida ba ne. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا جعفر بن سليمان قال أنبأنا ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم في عمرة القضاء وابن رواحة يمشي بين يديه وهو يقول خلوا بني الكفار عن سبيلي اليوم نضربكم على تنزيلي ضربا يزيل الهام عن مقيلي ويذهل الخليل عن خليلي. فقال له عمر يا ابن رواحة بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي حرم الله تقول الشعر؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم خل عنه يا عمر فلهي أسرع فيهم من نضح النبل. Wannan hadisin abin nan Ishaq bin Mansur daga Abdurrazzaq daga Jafar daga Thabit daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam da kala Makkata, manzo sallallahu ya shiga Makka fi umratil qada, a umran da aka yi na ramuwa. Umratul qada shine umran da ba a yi a sulhul Hudaybiya ba, aka je aka rama ta a shekara ta 7. Wa ibn Rawaha, Abdullahi dan Rawaha yamshi baina yadayhi, yana tafiya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaqulu, shi yana cewa khallu banil kuffari, khallu banil kuffari an sabilihi. Banil kuffari ma'anarsa ya banil kuffar, ya ku ‘ya'yan kafurai, khallu ku kauce an sabilihi daga tafarkin maza su, ma'ana ku bashi waje. Al-yawma nadribkum ala tanzili, yau za mu buge ku a wurin da aka saukar manzala sama wahayi. Darban duka yuzilu hama, wanda yake gusar da kai an maƙilihi daga wurin kailulansa, wato daga wuyansa kenan. Za a riba kai da wuya domin kai yana bacci akan wuya ne. Wa yuzhilul khalila, kuma ya shagaltar da bada'i aboki an khalilihi gabarin bada'insa, ya manta da abokinsa. Faqala lahu Umar, Umar sai ya ce masa yamna Rawaha, ya kai Abdullahi dan Rawaha, bai ne dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fi haramillahi taqulu, wa fi haramillahi, a haramin Allah, taqulu kana cewa, taqulu shi'ra, kana faɗan waƙa. Wato in an ce mutum ya ƙulu shi'ira ma'anansa yana tsara waƙan kenan, ba wai yana faɗan waƙa wani ya faɗa ba. In haka ne sai a ce yunshidu shi'ira, yana rera waƙa, amma ya ƙulu shi'ira yana tsara ta. Shine wanda yake cewa taghanna bi shi'ri ilma anta qa'iluhu innal ghina'a bi hadha shi'ri midimarun. Taghanna, ka rera waƙa ko ba kai ne mai tsarawa ba, ilma anta qa'iluhu, ko ba kai ne mai faɗan waƙan ba, mai tsarawa ba. Saboda shi ma rera waƙan wani fage ne na waƙa ne. Wani ya iya ma waƙan bai iya rera ta ba, wani kuma ya iya rera bai iya tsarawa ba, wani kuma duka guda biyu. To sai ya ce masa ina wuri ne? Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa khalli anhu ya Umar, Umar ka ƙyale Abdullahi bin Rawaha, Falahiya asra'u fihim, wallahi wannan waƙan ta fi gaggawan yi musu tasiri min nadahin nabli, fiye da yayyafin kibiyoyi, fiye da a musu yayyafin kibiya, a dinga musu ruwan kibiya kenan. Wannan waƙan sai ta fi tasiri a zukatansu. Umratul qada, wato manzo ya shiga Makka umratul qada, a tare da shi akwai sahabbai 2000 musulmi, banda mata da yara, banda mata da yara. Ibn Rawaha mawaƙi ne, ya shahara da waƙoƙi, yana tafiya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk waƙansa na alheri ne, baya yin waƙoƙi waɗanda suke wato na sharri. To a nan ai kamar yana abun nan, yana tsoratar da kafiran ne, yana cewa abun nan khallu banil kuffari an sabili, ya ku ƴaƴan kafirai ku kauce hanya, ku ba manzo Allah sallallahu alaihi hanya. Saboda haka bani ɗin nan akwai ya wanda aka shafe, kamar wa kunu ibadallahi ikiwana, wa kunu ibadallahi ay ya ibadallahi, kaman Ababakarin da'autuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqalta, Ababakarin ay ya Ababakarin, kaman Aba Hindin fala ta'jal alaina fa anzirna sanukhbiruka al-yaqina bi anna nuridu ar-rayati bidan wa nusdiruhunna humran qad rawina, Aba Hindi ma'anansa ya Aba Hindi. Saboda haka sai aka shafe ya din. To yana cewa yau za mu buge ku, kuma dukan da za mu muku sai mun fidda kawunanku daga wuyayenku, kuma sai mutum ya manta da abokinsa tsabar cewa da zai saboda duka. To kaga wannan barazanan tana da kyau a wajen yaƙi, domin tsorita abokin gaba ne. In kana faɗa da mutum ka ce zan kakkarya ka, zare masa ido, ko ba za ka iya ba, sai ya tsorita da kai. Amma an ka nuna kai mai rauni ne waye waye, to shikenan shi sai maka barazana. To shi yasa yaƙi alharbu khudwa. To shine manzo sama yake faɗan haka abin nan, sai Abdullahi bin Rawaha sai yake faɗan wannan. To kenan yau za mu abin nan, za mu gusar da abin nan, alhamu shine arrasu ko darban yuzilu alhama, da yake gusar da wai abin nan, me sunansa, kai, an maqilihi, daga wurin kailulansa, baccin kailula, ana nufin daga me, daga wuya. To dama Ubangiji ta ya ce fadribu fawqa al'anaqi ko wadribu minhu kull banan, fawqa al'anaqi wuya, kai kenan, a bugi kai, a cire kai kawai daga ainihin wuya. To kaga alhamu kenan. To da aka ce yuzulu khalila an khalil, ana siffanta ma wannan ranar kamar tashin alkiyama ne, domin shine yawma la yasalu maulan an maula wala yasalu hamimun hamiman yubassaruna. To da aka ba mai tambayan abokinsa ko wani badadinsa a wannan ranar, kowa ta kansa yake, da kullum ri'in minhu yawma idhin shanun yuguni. Kenan yana tsori ta su, yana musu wannan fa alkiyaman su ta tashi kawai, alkiyaman ku ta tashi, ku ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuri kawai. Shine khallu an sabili. In an ce khalli sabilahu, ka rabu da shi. Kaman wa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, fa khallu sabilahum, ma'ana ku ƙyale su, kar ku kashe su. Shine ka rabu da, ka ba mutum hanya, kar ka tare shi ka kashe shi. To sai maza su ma sai ya ce, sai Umar sai ya tashi. Shi Umar yana ganin waƙe dai za a iya yi, amma a haramin Makka kuma a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zo ana waƙe, ana waƙa. Sai manzon Allah ce aka ƙyale shi, ai wannan waƙa sai ta fi musu, ta fi ji musu fiye da takobi, a fiye da ruwan kibiya. Kenan ya halatta waƙe ko wanda babu me, babu haramun a cikin su. Don ya zo a hadisi inna min ash-shi'ri, inna fi shi'ri, inna min ash-shi'ri la hikma. A cikin waƙe akwai hikima, amma ba waƙa wanda za a dinga tangaɗi ba, wanda za ka ji kaman ka fita daga hayyacinka ko kaman kana aljanna. Wannan shine wanda aka hana, wanda aka ce yana gadar da me, munafurci, wanda yake samar da tsarab. In an ce tsarab, wani abu ne zaka ji a ranka kaman ka sha giya, in kana yi kaman baka cin hayyacinka, baka ga wasu suna birgima. To wannan haramun ne. Mutum ya fita hayyacinsa ya dinga dukan jikinsa, yana birgima, yana harbe-harbe, ya dinga wasu abubuwa na hauka. To wannan haramun ne. Duk ko irin wannan waƙen kace za ka rera su yadda za su fitar za su fidda kai daga hayyacinka, bai halatta ba. Balle ta waƙan da dama an yi su kawai domin a yi tangaɗi ne, ka yi kaman kana maye, kaman ka sha giya. Duk musulunci bai yadda da wannan ba. Shine alghina. Ash-shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. To da haka irin wannan mawaƙan batattun mutane suke bin su. Yasa kowane wuri suna kutsa kuma suna yin ƙarya a waƙan su dinga faɗa abubuwan da ba haka ba ne. Amma irin waƙoƙin da gaskiya ne a cikin su, suna ƙara ilimi, suna ƙara hikima.
To wannan duk malamai sun yadda da shi, ko su Abubakar sun yi ai manzala ne aka hana. Sai na Abubakar ya ce maribal habibu fa'uttuhu famaridtu min hadari alayhi shafal habibu fa'adani fashufitu min nazari ilayhi. Kaga waƙa ne wannan. Manzala ya rashin lafiya, na gaida shi sai na kamu da rashin lafiya saboda tsorace masa da na yi. Sai manzo Allah sama ya warke, sai ya zo ya gaishe ni, sai na warke ni ma saboda ganin ya warke. To kaga duk sahabbai suna irin waƙa ɗaya, ba sa zagewa dai su yi dai sosai, in ba irin wayanda aka san su da waƙa irin su Abdullahi bin Rawaha din ba, irin su Hassan bin Sabit. To shine Imam Shafi daga cikin magabata ya fi kowa waƙa cikin al'aimatul arba, amma yana cewa walau la shi'ru bil ulama'i yuzri la kuntu al-yawma ash'ara min labidi. Yace ba don waƙa yana dan taba malunta ba, zai dan in malami ne aka ce masa, an kace mawaki, sai a zo a yi taro a ce ka zo ka yi waƙa, ka rera waƙa. Yace wannan yana rage darajar malunta, ba don haka wala sai na fi Labidu waƙa. To kaga duk lokacin da malami ya zama waƙa kawai yake, to ai ya rage wa kansa matsayi. Za a ce ga wani mawaki, bari mu kira sha'iri ya zo ya yi. A ina a kira ka kai lacca dai, shi kuma wancan ya zo ya yi waƙansa in ma ta halal ɗin ne, amma kar ka zama mawaƙi. Amma a cikin karatunka za ka dinga jefa waƙin kamar yadda Abdullahi bin Abbas da sauran magabata suke yi. Kana yi kana jefawa, kana jefa don ya bayyana abubuwan yadda ake buƙatansu. To wannan yana da kyau. To shi sai ya ɗauka cewa in a haramin Makka ne ba a yi, kuma a gaban manzo sama manzo Allah ya ce ka bar shi yi, ya ci gaba da yi, ya ji musu da waƙa ɗin. Ai waƙa wani lokacin tana tasiri, takan ji musu fiye da ma'ainihin ruwan kibiya, shine nafhin nabli. Annablu kibiya ɗaya, annibalu kuma wato kibiyoyi wato ainihin masu yawa. Saboda haka waƙoƙin Abdullahi bin Rawaha ya fi kibiya tsanani, ya kibiya. Wani ya ce jarahatu sinani la halti'amun wala yutamu ma jaraha lisanu. Yace raunin mashi, tsinin mashi ana masa magani, amma raunin harshe ba a masa magani. Wani yayi waƙe ya zage ka, to an dinga ruwaito waƙan kenan, an dinga ruwaitowa. In rauni ya maka da takobi ko mashi, tinin ka warke ma ka manta da wannan abu. Amma idan aka maka ji maka rauni da harshe, to wannan ba za ka manta da shi ba. To Abdullahi bin Rawaha shi in sun yi shine mai ba da amsa. Irin su Hassan bin Sabit yana cewa wa nahkumu bil qawafi man hajana wa nadribu hina takhtalitu ad-dima'u. Duk wanda ya zage mu ma za mu mayar masa da martani da waƙa. Amma in jiki da jiki ya haɗu kuma, to wannan za mu yi duka har sai jini ya fita. Amma kafin a haɗun kuma, to muna mai da martani da waƙa. Haka kuma suka dinga yi, haka suka dinga yi. Hadisi na gaba, haddasana Ali ibn Hujr قال أنبانا شريك عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال جالست رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر من 100 مرة، وكان أصحابه يتناشدون الشعر ويتذكرون أشياء من أمر الجاهلية وهو ساكت وربما تبسم معه. حديث ne ingantacce, Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Ahmad. Hadisin Ali bin Hujr daga Sharik daga Simak daga Jabir bin Samura radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi ce jalastu Rasulullah sama, na zauna tare da manzo sama aksara min mi'ati mara, fiye da 100. Ya zauna da manzo sama fiye da 100, ya fi sau 100. Wa kana ashabuhu, sahabbansa sun kasance tanashaduna shira, suna rera waƙa. Wa yatadhakkaruna ashiya, suna tuna wasu abubuwa min amrin jahiliya, na al'amuran jahiliya. Wato sun dinga tira waƙoƙin jahiliya da abun da ake a zamanin jahiliya. Wa huwa sakitun, yana shiru. Wa rubbama tabassama ma'a, wani lokacin sun dan yi murmushi shi ma sai yayi, saboda akwai nishadi a ciki. To shi waƙar jahiliya kuma ba wai ma abin da ke cikin lamuran jahiliyan ba, shi ma zai ƙara maka tsoron Allah, domin in ka duba wasu shirme na zamanin jahiliya, irin rayuwar da ake, rayuwar dabbobi ne, sai ka ga musulunci ya zo ya mai da mutane masu hankali. To banda nan kuma akwai kalmomi da ake samu na larabci irin na da masu wahala. To da haka in sun zo maka a Qur'ani ko hadisi ko littattafai, baka da matsala, dama ka riga ka san su, ka haddace su. To sai su zo in sun zauna sai su dinga tina irin waƙan Imru da Qaisi, irin su waƙan su Zuhair bin Abi Sulma da sauransu, irin su kifa nabki min zikra habibin wa manzili bisaqil lawa bayna ad-dakuli fa hawmali fatuqiha wal miqratu lan ya'fu rasmiha lima nasajatha min janubin wa sham'al. Irin baka sahibi lamma ra'a ad-darba dunahu wa ayqana anna lahiqani bi qaisara فقلت له لا تبكي عينك إنما نحاول ملكا أو نموت فنؤذر.
Irin su fa mithliki hubla qad taraktu wa murdi'in wa alhaytuha an dhi tama'im mughyali idza ma baka min kalfiha harafa lahu bi shakkin wa shakkun indana lam yuhawwali. Irin su yaghiddu gha'id al-bakhri shudda khilaquhu liyaqtuluhu wal mar'u laysa biqattali ayaqtuluni wal mashrafi madaji'i wa masnunatun zurqun ka anyabi aqwali. Wannan duk baitutuka ne na Imrul Qaisi, ba don mahimmancin kalmomin da ke ciki ba malamai ba za su karanta su ba, don sai zama ba su da wani amfani. Amma akwai kalmomi muhimmai, sannan kuma akwai tina abubuwan da suke faruwa na jahiliya, irin fasikanci da suke yi da alfahari da suke yi da fasikanci. To sai ka tina kuma musulunci kuma ya zo ya tsaftace wato ainihin mutane da kuma alfahari, wato ainihin abin nan wanda suke a irin zamanin jahiliya. Kowane mawaƙi da irin abin da ya shahara da shi, irin su Imrul Qais ya shahara da fasikanci ne, waƙoƙi na fasikanci. Amma irin su Zuhairu bin Abi Sulma shi kuma ya shahara da waƙoƙi na nuna jaruntaka. Yana cewa lamma ra'aytu alqauma aqbala jam'uhum yatazamaruna karatun ghayra muzammami yad'una antara was-suyufu ka'annaha ashtanu bi'rin fil labani al-arhami yad'una antara والرماء كأنها أشتان بئر في اللبان الأرحم يدعون أنتر والسيوف كأنها لم البوارق في السحاب المظلم كيف التقدم والرماء كأنها برق تلألأ في السحاب الأركم كيف التقدم والسيوف كأنها غوغا جراد في الكثيب الأحيل ما زلت أرميهم بصغرة نهره ولبانه حتى تسلبر بالدم فازور من وقع القنا فزجرته وشكا إلي بأبرة وتحمحم لو كان يدري ما المحاولة اشتكى ولكان لو علم الكلام قبل مكلمي ولقد شفا نفسي وأبرأ سقمها قيل الفوارس ويك أنت أقدمي. Da makamancin wannan duk malamai suna karanta shi, amma ba lallai a lokacin da ake karatu a dinga faɗansa ba. Amma kai akwai abun da ka ɗauko wanda ya saita maka karatunka, ya fassara maka wasu abubuwa masu wahala, wanda wani wanda bai san wannan ba in ya zo wata kalma kawai ya zo a littafin za ta makale masa, sai ai ta bincike ta hana shi gane karatu, saboda bai san irin wa'annan waƙe-waƙen ba, sai ya ta neman kalma. Kai kuma in ka zo dama fassaran ka sani, kawai ma'ana kake nema. In kuma ma'anan ta fito ta bata fito ba kuma akwai inda zaka je ka same ta, shikenan kaga ka fi rabi a karatu. Amma in kalmomin ma ka nemo fassarar su, sannan ka sake nemo ma'ana, sannan me ake nufi da karatu, baka kai ba da sauranka. To da dole ne ya zama kana da asasi na irin wayannan abubuwa. To shine sahabbai sai su dinga maimaita wayannan abubuwan, manzo Allah su ma yana dariya, su yi ta alfahari su yi ta kawo waƙoƙi na alfahari, su yi ta kawo waƙoƙi na abubuwa na nuna jaruntaka da na batsan ma duk a karanta. Amma wani abu ake so a gane na hikima, saboda haka sai a ba su su yi ta yi, su yi ta yi. Kaga larabci ya zauna musu kenan, duk abin da aka faɗa cikin littattafan shari'a ba su da matsala. Hadisi na gaba, haddathana Ali ibn Hujr. In mun ce al'amuran jahiliya, jahiliya shine kafin zuwan musulunci, kafin zuwan musulunci. To idan kai wani abu irin na da a baya musulunci ya zo, sai a ce kana yin abubuwa na jahiliya. An amince su jahiliya saboda ba su da ilimi. Shi yasa abin nan Abu Musa al-Ash'ari ne ya zo, Abu Dharri afwan, Abu Dharri al-Ghifari ya aibanta Bilal da cewa shi dan baiwa ne, ya ce yabna sauda, ya kai dan bakar mace, saboda mutumin Ethiopia ne asalinsa, dan Habasha ne. Sai ya ce a ayyi manzo sai ya ce a ayyartahu bi ummihi innaka mru'un fika jahiliya. Zaka aibanta shi da mahaifiyarsa, to kai kana da ɗabi'a na jahiliya tare da kai. To kaga ɗabi'ar jahiliya shine cin mutunci da rashin daga kafa da hauka da fasikanci da zalunci, duka ba abin da babu, har alfahari ake ma da zalunci da ha'inci duka. To kaga musulunci ya tsaftace mutane daga wannan. To idan suna yi manzo Allah ya shiru, sannan kuma ya yi murmushi wani lokaci in abin ya burge shi. حدثنا علي بن حجر قال أنبانا شريك عن عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أشعر كلمة تكلمت بها العرب كلمة لبيد على كل شيء ما خلا الله باطل. حديث ne ingantacce Bukhari da Muslim. Hadisin Ali bin Hujr da Sharik da Abdul Malik bin Umair da Abu Salama daga Abu Huraira daga manzala sama ya ce ash'aru kalmatin, mafi kyawun waƙa ko mafi kyawun kalma takallamat biha al-arab, wanda Laraba su kai magana da ita, kalmatu Labid, ita ce kalmar Labid bin Rabi'a al-Amiri, shine ala kullu shay'in ma khala Allah baɗin. Sara ku ji duk abun da ba Allah ba To batilun barna ne, ma'ana zai gushe. Wannan kamar maimaici ne ko? Amma wancan cewa ai asdaqu baitin ko? Mafi gaskiyan wato baiti. Nan kuma sai ya ce me? Ash'aru kalimatin qalatul arab, wato Larabawa masu waƙa kenan. Kullu shay'in ma khalallaha, ma khalallaha, abin da ba Allah. Khala na daga cikin adatul istisna. Idan ka cire ma din kana iya mai da shi harafi, ka ce khalallahi ko khalallaha. Ra'aytu Allah abin nan hasha quraishan fa inna Allah faddalahum ala albariyati bil islam wad din. Hasha quraishan kana iya faɗa, ko ka ce hasha quraishin. Amma in ka sa ma masdariya to dole khala ya zama fi'ili, sai dai ka ce ma khalallaha, ba za ka ce ma khalallahi ba. Ra'aytu nasa ma hasha quraishan fa inna Allaha faddalahum. So da haka ma hasha quraishan, tunda in dai ka sa ma to dole ne ya zama fi'ili kawai. Hadisi na gaba, حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا مروان بن معاوية عن عبد الله بن عبد الرحمن الطائفي عن عمرو بن الشريد عن أبيه قال كنت ردف رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنشدته 100 قافية من قول أمية بن أبي الصلت الثقفي، كلما أنشدته بيتا قال للنبي صلى الله عليه وسلم هي، حتى أنشدته 100، يعني 100 بيتا، فقال النبي صلى يعني بيتا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن كاد ليسلم. حديث ingantacce, hadisi Imam Muslim. Wannan hadisin Ahmad bin Mani da Marwan bin Muawiya, hadisin Abdullahi bin Abdurrahman daga Amr bin Sharid daga babansa kali ya ce kun turidu fa Rasulullah sallallahu na kasance dan kuturin manzo Allah sallallahu alaihi wato wanda manzo Allah ya goyo a bayan dabba. Yace fa anshattuhu, sai na rera masa mi'ata qafiyati, baiti 100 na rera manzo Allah sallallahu min qawli Umayyah bin Salt bin Abi Salt, daga waƙar Umayyah dan Abi Salt, baiti 100 na rera masa as-Saqafi. Kullama anshattuhu baitan, duk lokacin da na rera masa wani waƙa, qala li annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sai ya ce mini eh, ma'ana sa ƙara. Kamar mutum yana abu ne ka ce yana yi yana zuba kana kaga kamar ka ce ya ƙara ne kawai, to shine eh yana yi, kaga in kai shuru to sai ya tsaya, amma ka ce sai ya dinga zabura kawai yana ƙara. To haka manzo Allah yake masa, ya ƙara hatta an shattuhu mi'atan, har na rera masa baiti 100, yani baitan. Ya haddace waƙan mutum ɗaya, Umayyah bin Abi Salt al-Thaqafi, waƙansa kawai baiti 100 ya rera masa. To ina ga sauran waƙoƙi kuma na shu'ara'ul jahiliya da sauransu, irin su waƙan Sa'd bin Sabi. Sai ya ce kullama abin nan ina wurin ne, faqala nabi sallallahu alaihi wasallam in kada la yuslim, ai Umayyah bin Abi Salt ya kusa musulunta, in kada la yuslim, wallahi ya kusa musulunta, shine ma'ana wannan, ya kusata ya musulunta. Me yasa ya kusata ya musulunta? Bai musulunta ba, ya mutu kafuri, tare da cewa waƙoƙinsa suna ɗauke da wasu ma'anoni na tauhidi. Shi yasa manzo Allah ya ce ya kusa ya musulunta, saboda kamar yadda ɗazu na karanta ma yana cewa lakal hamdu wan ni'ma'u wal fadlu rabbana fala shay'a a'la minka hamdan wa amjada. Dukkan godiya ta tabbata a gare ka, duk yabo naka ne, dukkan ni'imomi daga wurinka, duk wata falala ya Ubangijinmu. Sai ce ko babu wani abu sama da kai a wajen godiya da kuma wato ainihin girma. Kaga wannan baitin akwai me? Akwai tauhidi a ciki, amma kuma bai musulunta ba. Wani da bai take cewa tajril umuru ala hukmi alqada'i wa fi dayil hawadisi mahbubun wa makruh. فربما سرني ما كنت أحذره وربما ساءني ما كنت أرجوه. Yace dukkan al'amura suna gudana akan hukuncin kaddaran Allah. Yace kuma a cikin abubuwan da Allah yake kaddarawa akwai abun da ɗan adam yake so, akwai abun da adam baya so. Yace da yawa abun da bana son ya same ni, kuma in ya same ni sai ya sa ni cikin farin ciki. Ba na son sa, amma in ya faru kuma sai in ji na shiga cikin farin ciki. Da yawa kuma akwai abin da nake tamanin in samu, amma in na samu kuma sai ya ɓata mini rai. Kaga wannan maganganu ne masu kyau. Allah kawai shine ya san wato abu mai kyau da mara kyau a cikin kaddaransa, don sirrin Allah ne subhanahu wata'ala. To shine manzo sama yake cewa ai wannan ya kusa musulunta, ya kusa musulunta. Hadisi na ƙarshe, haddasana Isma'il ibn Musa al-Fazari wa Ali ibn Hujr wal ma'ana wahidun qala anba'ana Abdurrahman bin Abi Zinad an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u li Hassan ibn Thabit minbaran fil masjid فيقوم عليه قائما يفاخر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قالت ينافه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يؤيد حسان بروح القدس ما ينافه أو يفاخر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وانا حديث حسن، حديث إسماعيل بن موسى da Ali bin Hujur, duk anansa ɗaya, dukkanin suka ce Abdurrahman bin Abi Zina suka gaya masa, ya gaya musu. Shi ko daga Hisham bin Urwa, daga babansa Urwa bin Zubair, daga Aisha radiyallahu anha tace manzo su kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance ya ba'u, yana ajewa li Hassan bisa ga Hassan bin Sabit mimbaran mimbari, wato yana kafawa manzo sallallahu yana kafa Hassan bin Sabit mimbari fil masjidi, a cikin masallaci. Ya qumu alaihi qa'iman, ya tsaya a kansa yana tsaye, yufakhiru an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana yi wa kafirai alfahari da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi, yana bayyana darajojin manzon Allah wa kafirai don ya nuna musu manzon Allah ba ƙaramin mutum ba ne. Aw yunafihu ko aw qalat, ko cewa yayi yunafihu, yana kariya, yana kare manzon Allah, shine ma'anar yunafihu ay yudafi'u wa yukhashi, yana karɓa manzon Allah fada kuma yana kare shi. Wa yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa inna Allah ta'ala, hakika Ubangiji ta'ala yu'ayyidu Hassana, yana ƙarfafa Hassan bin Sabit bi ruhil qudus, da mala'ika Jibrilu, shine ruhul qudus, wato rai mai tsarki, ma yunafihu, matikan yana kare manzo sama fada, yana kare shi, au yufakiru, ko kuma yana arfari wa kafurai an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dangane da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah yana masa ilhama fa, shine ma'anan wannan. So da haka wani lokaci ka zo kana wa'azi, kai kanka baka san ma me ne me zaka faɗa ba, amma kana samun taimakon Allah, kana raddin wasu abubuwa na barna da shubuhohi da shirka da bidiyoyi, to taimako ne daga Ubangiji ta nan. To haka Hassan in ya zo yana faɗan darajojin maza su, yana yi wa kafirai raddi, yana nuna musu su ba komai ba ne, yana karɓa masa faɗa, to ana masa ilhama, Allah yana ƙarfafa shi da Ruhul Qudus. Ruhul Qudus shine mala'ika Jibrilu, kamar yadda Ubangiji ta yake cewa qul nazzalahu Ruhul Qudus min rabbik. Mala'ika Jibrilu kenan, rai tsarki, saboda yana kawo wahayi mai raya zuciya, kuma shine ar-ruhul amin, rai amincecce, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin, rai mai tsarki. Shi yasa Sa'ad bin Sabit ya ambace shi, yake ambatan sama da wannan sunan, yana cewa wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul quds laysa lahu kafa'u. Jibrilu shine aminin Allah a cikin mu, amini na wahayi, amincecce, kuma shine ruhul qudus, bai da irinsa a cikin mala'iku, wato rai, wato ainihin wato mai tsarki. To manzo yana kafa masa minbari a lokacin da yake yin wannan, saboda mai, saboda akwai fa'ida a ciki. Lokacin da aka yi fatahu Makka, kafin a shiga garin Makka, ana shiga da abin nan waƙa ya fara yi, yana cewa adimna khailana illam tarawha tuthiru naqa maw'iduha kida'u yubarina al-asinnata musgiyatin ala akfati al-asl az-zama'u tadhallu jiyaduna mutamattiratin wa tal'umuhunna bil khumuri an-nisa'u ونهجم بالقوافي من هجانا ونضرب حين تختلط الدماء فإن أبي ووالده وعرضي لإرض محمد منكم فداء أمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء أتهجوه ولست له بكفء وخيركما لشركما الفداء ألا أبلغ أبا سفيان أني مغلغلة لقد برح الكفاء. Haka zai dinga jefa musu irin wannan kibiyoyi na waƙa ne, sai su dinga jin kawai ana ta lalata su, su ko musulmi suna samun ƙwarin gwiwa. Shikenan ana yi, shi yasa in da aka zo tona kanda sai ana ta waƙa, saboda a samu ƙwarin gwiwa na tona wannan rami ko ginin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa la in qa'adna wan nabiyyu ya'malu fa dhaka minna al-amalu mudallalu. Duk wannan fa'idodi ne. Lokacin da aka zo ana tafiya yaƙi, irin su Abdullahi bin Rawaha, irin su Hassan bin Sabit din, idan suna wannan waƙin kawai zaka ji ka kawai kai kan ko ka mutu ma babu wani matsala, ba za ka ji tsoro a jikinka ba ma kwata-kwata. To haka sahabban manzo Allah sama suke. Shi yasa manzo sama ya san akwai fa'ida a wannan, sai kare su su dinga yi. An kaje kana ta yabon wasu shirme, kana ta faɗa abubuwa na ƙarya a waƙan ka waye, wannan duk shirme ne kawai kake yi. Manzo sama ya ce hasu turaba fi wujuhi madayin, duk wanda ya zo yana yabon ka da abun da baka siffantu da shi baka ɗauki ƙasa ka watsa masa a fiskansa kawai. Don yana so ya kai ka ne ya baro ka ko? Ya ta yi ka, ya san ƙarya ne, kai ma ka san ƙarya ne, ba haka kake ba. To su ne wa shu'ara yattabi'umul ghawun, din batattu ne suke bin su. Har ka zo kana ta bashi kuɗi, kana ta bashi kuɗi, wai yana yabon ka, yana ta ƙarya kawai.
Ya kamata ka watsa masa ƙasa ne kawai. Ya kamata ka ji tsoro ne in mutum ya zo yana yabonka, ka ce Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun wa ghafir li ma la ya'lamun waj'al li khayran mimma yadhunnun. Ya Allah, kar ka kama ni da abin da suke faɗa ne wannan, ka gafarta min abin da ban sani ba, ka sa ni na zama mafi alkhairi fiye da abin da suke faɗa. Ka ce ya satarta ma'ayibi wa mathalibi wa ja'alta kulla nasi kal ikhwani, wallahi law alimu qabiha sarirati la basalama alayya man yalqani. Ilahi la tu'adhibni fa inni muqirrun billadhi qad kana minni, yadhunnu an-nasu bi khairan wa inni la sharru an-nasi illa ta'fu anni. Ku yi haƙuri, babin waƙa ne. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.